Satar sadaki a wurin ɗaurin aure na nema zama ruwan dare a wannan lokaci. Wannan na zuwa ne bayan da wani ɓarawo da ba a kai ga gano ko wane ne ba ya sace sadaki a aljihun wakilin ango a yayin ɗaurin aure a masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke Gadon Ƙaya. Babban limamin masallacin Sheikh Aliyu Yunus ya gano hakan a yayin da aka buƙaci wakilin ango ya gabatar da sadakin, inda aka nemi kuɗin aka rasa sama ko ƙasa ya yi ɓatan dabo. Babu kunya babu tsoron Allah aka nemi wannan kuɗin sadaki aka rasa, wanda hakan ya bar mutane cikin tsananin mamakin yadda hakan ta faru. Wata majiya mai tushe ta shaidawa manema labarai cewa wakilin ango ya ba da haƙuri, inda ya nemi limamin ya ɗaura auren tare da alƙawarin kawo sadakin daga baya. A addinin Musulunci dai an amince a ɗaura aure yayin da aka ba da sadaki nan take ko aka ɗau alƙawarin bayarwa daga baya. Makamancin hakan ce dai ta faru a shekarar 2017 a ranar 21 ga watan Janairu an sace sadaki bayan ɗaurin aure a dai jihar ta Kano. Lamarin dai ya faru ne bayan idar da sallar Juma'a a masallacin Alfurƙan, inda aka ɗaura auren aka ba da sadakin 50,000. Amma ana gamawa kafin waliyyi ya fito daga cikin masallaci har an sace sadakin. Ya duba aljihunsa ya ƙara dubawa, ina an ƙara musu gudu. To daga Kanon Dabo bara mu hilla zuwa birnin tarayya Abuja. A dai shekara ta 2021 jama'ar da suka halarci sallar Juma'a a ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2021 a masallacin Al-Nur da ke Abuja sun sha matuƙar mamaki. Lamarin mai cike da ban mamaki ya afku ne bayan da aka ɗaura auren wata amarya kuma aka damƙa kuɗin sadakinta Naira 100,000 ga waliyyinta, amma suka yi ɓatan dabo. Lamarin mai cike da ban mamaki ya afku ne bayan da aka ɗaura auren wata amarya kuma aka damƙa kuɗin sadakinta Naira 100,000 ga waliyyinta, amma suka yi ɓatan dabo. Tuni kuwa waliyyin amaryar ya bayyana ɓatan kuɗin, lamarin da ya sa aka fara caje duk waɗanda ake zargi, kuma aka samu kuɗin a aljihun ɗaya daga cikinsu. Idan muka dawo jihar Kano kuwa, a ranar 1 ga watan Afrilun shekarar 2022, wani babban abokin ango a unguwar Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano ya shiga gidan ma'aurata ya sace wa amarya kayan lefe da kimar kuɗinsa ta kai Naira 500,000. Lamarin ya faru ne mako ɗaya bayan ango ya tari abokin nasa da ya ba shi mukullin gidan da ƙawayen amarya suka ba shi a matsayinsa na babban aboki, amma bai ba shi mukullin ba. Da yake bayani ga manema labarai a Kano bayan sun cafke abokin angon da ake zargi da tafka ta'asar, shugaban 'yan bijilanti na unguwar Gaida, Shekarau Ali, ya ce binciken da suka yi ne ya sanya suka gano ɓarawon. A cewarsa, shi angon ya kai musu ƙorafi ne bayan an tafka masa satar, inda bincikensu ya gano cewa 'yan uwan amarya ne suka ba wanda ake zargi da satar kayan mukullin gidan, domin ya bai wa angon bayan sun kammala jeren kayan amarya a gidan, inda ya yi amfani da damar wajen tafka ta'asar. A cewar wanda ake zargin, sharrin shaiɗan ne ya zuga shi ya ci amanar babban abokin nasa, inda ya roƙi a yafe masa kuma ya yi alƙawarin ba zai sake aikata irin wannan laifin ba. Sai dai kuma ya yi wa angon gori cewa shi ma ya kashe masa sama da Naira 400,000 a bikin nasa, ka ji fa mai sauraro. A dai jihar ta Kanon Dabo, jama'a sun sha matuƙar mamaki da al'ajabi bayan kayan da wani ango zai saka sun yi ɓatan dabo. Ƙasa da sa'o'i 24 kafin ɗaurin aurensa an gama mamakin faruwar al'amarin sace kayan da zai saka a wurin ɗaurin aure. Ango ya je wurin ɗaurin aure amma aka sace sadakin da zai biya na amaryarsa. An sake kacamewa da hayaniya tare da mamaki, iyayen dattawa ne suka shiga cikin lamarin inda aka ɗaura auren bashi, daga baya ango zai biya sadakin. Lamarin dai ya faru ne a ranar 2 ga watan Disambar shekarar 2022 a unguwar Fagge da ke ƙaramar hukumar Fagge ta jihar Kano, wanda ba su gama farfaɗowa daga mamakin ba da suka shiga bayan abin da ya faru da wani ango ƙasa da sa'o'i 24 kafin ɗaura aurensa. Babu zato balle tsammani aka yi wuf tare da sace kayan da ango zai saka a wurin ɗaurin aurensa tare da sadakin da zai bayar na amaryarsa. A Kanon dai ana tsaka da ɗaura aure waliyyin amarya ya sace sadakin da ango ya aiko shi ya biya.
Lamarin da ya faru a ranar 25 ga watan Janairun shekarar 2023. Aiki ya jiƙa daga wajen kotu, to bara mu shiga cikin kotun gaban alƙali. A ranar 5 ga watan Yunin shekarar 2024, Kotun Shari'ar Musulunci ta Jihar Kano ta tsare wani Nura Musbahu tare da wacce zai aura Fatima Lawan bisa laifin satar kayan lefe na 'yar uwarsa, Aisha. Aisha ta jawo tsuntsayen soyayyar zuwa kotun da ke zamanta a Rijiyar Lemo a ƙaramar hukumar Fagge, inda aka tuhume su da laifin sata da kuma karɓar kayan da aka sace. A lokacin da jami'in kotu Usman Idris Shu'aibu Dala ya karanta musu tuhume-tuhumensu, Musbahu ya amsa laifinsa. Sai dai budurwar tasa ta yarda cewa abubuwa biyu ne kawai aka ba ta daga cikin kayan da aka sace, wanda ta gabatar da su a gaban kotu. Satar sadaki da kayan lefe na nema zama ruwan dare a Najeriya, inda jama'a da dama ke Allah wadai da irin wannan mummunar halayya ta dogon hannu da son zuciya.